Shirin tafiya hira da FM Radio. Kattan wuya da maballi. Kwantar da hankalin gashi na. Makure hannu da ankwallin. Tabbatar da kyau. Lilililili. Nuna hula a cikin leda. Ga ta ta sha wanki. Bambare ta akwai tauri. Yi mata karin tuwo. Kikkin mata zama a kaina. Tabbatar da kyau karo na biyu. Turaren karangaru na mummulkawa. Feffente jiki da shi. Drum ɗin ruwan idanu. Ɗiɗɗisawa. Amfanin wannan ba dai a kyamara ba. Shiri ya kammalu.
Sai gana gidan makama, wato House of the Catcher, sai na fara gallafiri. Kai, santin yan mata, ni yanzu na kasa yan mata. Na kwanan nan fa na gama makaranta nan.
So ba irin barin iya comparing kaina da wasu.
Zan yi wanda har ta ce to.
Gaba da chat kaza. Amma akwai wani abin da nake gaya mutane ce, dan Allah kun gani ma ina Ka zama abokin gaba.
Sun mun magana a waya.
Suka neme mu.
Na je na ciwo
Dai abu.
Mun rabu tukunna mun.
Abin da zai ƙara.
To, sunana Umar Muhammad, wanda aka fi sani da Umar Faruk a shafukan sada zumunta na Instagram, TikTok da dai sauransu, YouTube da duka. Sannan kuma ni content creator ne, wato mai creating videos haka na social media, kuma ni marubuci ne, ina rubuta waƙoƙin zube, sannan kuma mai voice over ne, mai ɗora murya, sannan kuma ina fassara, wato fassara daga Turanci zuwa Hausa, ina yin abubuwa da yawa dai gaskiya.
Na'am, to takaitaccen tarihinka.
Eh, tarihi na, an haife ni a garin, ni haifaffen garin Azare ne, Katagum Local Government kenan. To da zarar an haife ni, lokacin da aka haife ni ko yaye ni ma ba a yi ba, sai muka dawo Kano, da ke yan uwana da kowa a nan suke zama, sai muka dawo Kano da zama. So na yi wayo, na fara makaranta primary, na fara makaranta da kuma primary a nan. Bayan rasuwar mahaifinmu, sai ni kuma na koma can Azare ɗin inda yan uwana su suka zauna a nan, sai rayuwar tawa ta dawo tsakanin Azare da Kano. So dan ina rayuwa tsakanin Azare da Kano, na yi karatu a Kano kuma na yi karatu a Azare, inda na yi primary na gama, na yi secondary duka dai. Na ƙarshe dai, a taƙaice dai, na gama karatu, yanzu na kammala karatu na a university, wato jami'ar Bauchi State University kenan, inda na karanta law, wato shari'a kenan a Hausance.
To Umar, gashi ka karanta law kuma yanzu kai content creator ne. To ya aka yi kuma aka yi wa ragaya?
Eh, law abu ne da na karanta shi a matsayin karatu, kuma abu ne wanda nake son sa. Shi kuma content creation shi ma wani abu ne ɓangare daban wanda nake so, wanda nake yi, saboda content ɗin abu ina yin abubuwa da yawa ma ba iya wannan ba. Ina haɗa videos na talla na ama 'yan kasuwa da kuma sauran mutane, sannan kuma ina yin content ɗin da mutane suka sani. So karatun law da na yi abu ne da nake so lokacin da na gama makaranta secondary na shiga na karanta. Shi kuma content shi ma wani abu ne na daban da nake so. So ina tunanin sai nake ganin idan na haɗa su duka biyun ba wani wannan ba ne ba. Duka abubuwa biyu ne da nake so.
Wane content kake yi a social media?
Eh to, content bani da takamaiman content. Dan idan na ce maka yanzu content ɗin da nake yanzu misali a halin yanzu, so waɗansu ba shi ne kawo su page ɗina ba, saboda page ɗina content ina yi ina caccanjawa ne. Saboda duk lokacin da nake yin content, idan na yi wannan content ɗin ya ɗan karɓu, na ga daga baya kuma ya daina karɓuwa, so in order to stay at the top, a maimakon saboda na ci gaba da samarwa mutane da abin da suke so, ni ma in dinga samun engagement da komai da komai, sai in dinga canja content. Kuma da ikon Allah, duk lokacin da na canja wani content ɗin, za ga na ci gaba da tafiya, mutane suna ci gaba da karɓa, duk da ma ban daɗe da farawa ba, amma kuma alhamdulillah ana samun abubuwa da yawa. So content na farko, content ne da na fi mutane suka fara sani, akwai content da na yi na fassara waƙoƙi da na fassara na farko wanda na yi ma na wannan ne, waƙa ce irin ta 'yan yaran nan da ake 'yan gwaigwai, na miyar shi na Hausa. Ba wai kuma fassarawa nake directly abin da suke faɗa in faɗa ba, a'a, amma hawa da sauka da kuma yadda salo da tsarin yadda suka rera waƙar, ni kuma sai in sa in miyar shi wani abin dariya. Na yi na farko akan wani abu na 'yan gwaigwai. To wannan shine na farko da ya fara karɓuwa a gun mutane a shafukan sada zumunta. Daga baya kuma sai na zo na yi wanda daga baya nake yin waƙoƙin Indiya, sai na miyar su na Hausa. Ba wai fassara su nake da Hausa ba, kalmomi ne zan miyar su in bi yadda suke yi da 'yan Indiya, ni kuma na miyar shi da Hausa. Amma kuma ba wai abin da suke faɗa nake faɗa ba, abu dai zan miyar shi abin dariya, musamman akan wani abin da yake trending ake magana a kansa a cikin gari. Sai shi ma yana cikin abubuwan da suke mutane su karɓa da yawa. Daga baya da na ga da na lura cewar ya ɗan fara yin ƙasa, sai na canja, sai na fara yin wani shi kuma wanda masu abinci, irin chefs ɗin nan masu yi dafe-dafe a social media. To su kuma sai na ɗauko shi ma Sai na cire muryarsu da suka ɗora, sai na ɗora tawa mai shi abin dariya, sai mutane su gani, su kansu masu abincin kowa yana so. To daga baya shi ma da ya fara yin ƙasa, sai na canja, sai nake yin wannan wanda nake yanzu, wanda shine zan je gurare, in je can gurin in ce na je guri kaza, ko ina tafiya akan hanya na ɗauki gurare, ɗauki gurare, in ce ai gashi kaza. Shi ma sai na canja masa suna, na mayar masa wani sunan abin dariya yadda mutane za su nishaɗantu dai haka. Kan na
To amma musamman na yanzu, ya aka kake tunanin cewa wannan abun zai karɓu haka ƙirƙiro shi?
Eh, abin da ya sa na ƙirƙiri wannan abun, abu ne da nake dama ina da tunanin yin sa gaskiya. So ya sai na yi tunanin kuma ya za a yi na yi shi ta wata hanya daban. Ka san a matsayin mutum na content creator, ya kamata a ce kana kawowa wasu idea sabuwa wanda ba kowa ba ne yake da ita. Haka ne zai sa ka zama tilo akan abin da kake yi, ka barranta da wasu. So sai na yi tunanin to me zai hana na yi wannan irin videos ɗin da na yi, bidiyon da nake yi ana yi mutane da yawa, ba wai voice over ɗin ba ko a'a, mutum zai je guri ya ɗauka ya ce ya fita, tun daga fitarsa ya ɗauki koko ya ce hanya ga mun wuce ta guri kaza, ga mun wuce ta guri kaza. To na ce to ina son dama tuntuni ina da wannan idea. Sai ce to ta ya za a yi na bambanta shi da yadda mutane suke yi? To sai na ce to bari ni kuma in dinga juya shi in mayar da shi kaman wani abun dariya haka, hilarious. So da na fara yi sai na yi tunanin to me laifin waccan idea da nake yi, kamar misali idea da nake ana abinci, sai na canja wa abu suna in ce shine kaza, sai in mai shi wani abun dariya kuma abin da ya ɗan yi kama da shi. Idan misali idan na ɗauko wani abu sai in ce ga nan wani abu da ya kama da wannan abin, kuma ya ɗan yi kama da shi amma ba shi ba ne ba. To amma idan aka faɗa an san zai yi abin dariya. So sai na ce to wannan ina tunanin haka zan yi. To sai kuma yadda na muryar sai nake yin sa, sai na ɗauki muryar yadda muryar kuma daban yadda nake yi da ƙarfi da kuma yadda mutane dai za su yi da zai zama abin dariya, zai zama abin dariya. Sai na yi da na yi kuma na ga mutane sun karɓa, sai kawai ne sai na ci gaba da yi haka.
To ka ɗan kwatanta wa mutane ko kuma ka ɗauko wani ɗaya daga cikin abubuwan da kake yi ɗin, wataƙila masu kallo ɗin idan suka ji za su tabbas Umar ɗin ne da yake yi.
Eh, ai ka san wani abu da shi content ɗin nan, ba wai wasu mutane da yawa sun ɗauka a lokaci guda nake. Idan na kafa sai ga na Adala FM, sai na wuce ta guri kaza, sai na yi kaza, sai na yi kaza. Sun ɗauka kamar yadda na ma ɗin nan, sun ɗauka haka nake yi, ba wai haka nake ba. Shi yasa wasu sun ganni a gaske sai su ce wai ai mu ba tunanin za mu ganka, ai mun yi tunanin ban yi tunanin za mu ganka haka ba, za mu ɗauka kai magananne ne. Ba san editing ba ne ba. Idan na yi magana na faɗa abu, zan iya hutawa ma, je na dawo zo kuma in ci gaba in ɗora daga yadda nake, na yanko ne kawai zo na haɗe na in na faɗi in ce sai ga ni a guri kaza, zan iya tsayawa ma abuna, sai in na ga dama sai har gobe sai in je na dawo, sai na ɗauko, sai in ce sai na bi ta guri kaza, sai na ɗauko na ɗora da guntun da na faɗa, sai na ɗauko na haɗa, na ɗauko na haɗa, na ɗauko na haɗa. To haka nake yi. So yanzu idan na ce zan yi maka kamar yadda nake yi, to ba lalle yayi kamar yadda nake a can ba, saboda can da nake editing ne, kuma ba zai yiwu na yi shi promptly kamar yanzu yadda muke magana da kai ba. Kamar wanda na yi, wanne ne wanda na ce, wanda akwai wanda na je, wanda na ce sai na tsaya a Shoprite, ciyawar akuyoyi ana jira ɗalibai su dawo su cinye, tsoho an rataye shi a jikin gini, sai wanne ne, sai na shiga dai na fara. Abubuwan suna da yawa ne, ba abu ne da zan iya ganewa, amma duk wanda yake follow na daga ɗan jin wannan dai da na je gidan makama, sai gana gidan makama, wato House of the Catcher, sai na fara gallafiri can na gano wane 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 kaza kaza kaza. Duk wanda yake follow na in ya ji wannan zai iya gane me nake nufi.
Na to ka taɓa samun wasu waɗanda suke ce abin da kake yi ɗin suna yabawa ga misali?
Gaskiya akwai sosai ma da yawa. Wasu a comment section ma wasu za su faɗa maka ai. Tun a comment section wasu za su faɗa ma, amma wasu har DM za su biyo ni su ce gashi gashi ina yi, abin da nake yi wallahi ya burge su. Mutane da yawa sosai. Akwai waɗanda har za su ƙoƙarin ma su sama min wata dama a wani guri, saboda suna ganin cewar abin da nake yi idan da a ce ina yi wani abu a wani guri zan iya samun wata dama ta musamman ko wani abu. Akwai wanda suka mun magana ma har 'yan siyasa ma, akwai wasu wanda sun mun magana akan za a musu abu. To da ke ni dai ban cika shiga abin siyasa ba ne gaskiya, shi yasa ban wani ba da ƙarfi a wannan ɓangaren ba. Amma mutane da yawa suna nuna sha'awar su kuma suna so, kuma ko da ba su faɗa ma ba ko ta DM, wasu suna zuwa har DM ɗina su faɗa mun, ni kuma zan musu reply ce na gode. Wasu za su faɗa mun a comment section, wasu za su yi ne, wasu idan sun gani physically, duk da ma ni ba gane ni ake ba a gaske, amma wasu wanda suka gane ni ta wata hanyar dai za su nuna mun suna cewa eh suna so. Sannan kuma ko ba a faɗa ma ba, ta yadda aka gane cewa ana son abinka shine yadda ake comment, sharing da kuma reaction ɗin mutane akan yadda mutane suke fuskanci abinka. Ta nan za ka gane cewar eh ana son abinka, da kuma yadda mutane suke faɗan abin alkhairi akan abubuwan da kake.
An taɓa yin wani comment wanda ya tsaya ma a rai har yanzu in ka tuna ba ka jin daɗi?
Eh, to gaskiya ni comment baya damuna ko kaɗan. Comment baya damuna aka yi mara kyau. Ni kwata-kwata bana damuwa da, ina damuwa da comment ɗin mutane wanda suka mun comment mai kyau, abu mai kyau. Eh, wasu zan musu godiya, wani kuma ba zan samu dama ba saboda comment ɗin suna ɗan yawa. Sannan kuma ni ma ina da ayyuka da yawa, ba kowane lokaci ba ne nake zauna na karanta comment gaba ɗaya. Wani lokaci ina samun lokaci na duba wanda zan yi reply, ina da lokacin ma da zan yi reply na yi wa reply wasu. Amma idan aka yi comment, ana yin comment, ka san ba za a rasa ba, dole mutane ne sun fi dubanni, kuma ba yadda za a ce duk duniya wayanda suke kallon sai ka burge kowa, ko kuma abin da kake faɗa dole sai wani ya so ko wani ya yi wane ne. Wani zai zo shi ma, wasu kuma ba wai burge su ne ba ka yi ba. Abin da yasa bana ɗaukan su serious masu yin abu magana comment ko kuma mara kyau shine wani zai zage ka, zai zo comment section ya zage ka, ko kuma ya kushe ka, ko kuma ya wa wani abu, ba wai dan yana jin haushin ka ba, shi ma kansa yana son abin da kake yi, ba wai dan yana jin haushin ka ba ne zai zage ka ko kuma baya son abin da kake yi. Zai zage ka ne kawai saboda ya samu attention ɗinka, ku ta zage zage tsakaninsa da kai, ya miyar ka mahaukaci, ko kuma shi a gurinsa abu ne abu privilege ne ma, ko kuma wani abun girma ne a gunsa har a ce ga wani ya biya shi suna zage zage ko suna faɗa. Wanda kuma to duk irin wayannan abubuwan shi yasa bana biyowa, saboda rayuwar social media daban take da rayuwar gaske. Inda a gaske ne maybe ma kai abun ba zai zage ka ba. So amma saboda yana buƙatar attention, abin da yake cutar mutanen mu da yawa kenan. Saboda su samu attention ɗin mutane za su yi koma menene, za su zo su zage ka, kuma zagin da suka yi ba wai sun ya zage ka ba ne, su kansu sun ɓata wa kansu suna, kuma ko a musulunci sun zage ka ma iyayensu suka zaga, amma kawai don su samu attention ko kuma don su samu attention ɗin wasu mutane a comment su dinga biye su, wasu wanda za su kare ni. Dan duk lokacin da aka wani comment mara kyau a kaina ko wani waye, duk da ni ba a cika yi ba gaskiya, really sai ne posting no ba a yi zagi ko comment ba, wanda ko comment mara kyau ba, wanda za a yi karanci ne. So idan wani ya zo ya comment mara kyau, za a samu mutane da yawa da za su zo su yi masa reply, a su wasu su zage shi, wasu kuma su gyara masa. To su wayansu abin da suke so kenan, a dinga biye su ana maganganu. Shi yasa ni bana biye su ma. Idan an yi comment mara kyau ba zan kalle ka ba, in ka yi comment mai kyau zan maka reply in ce na gode. Idan ko mara kyau ne ba zan ma bi ta kanka ba, saboda kwata-kwata dama na san ba dole ne na burge kowa ba, in kuma ka yi abu dan kanka ne kawai.
‘Yan matan Umar nawa a TikTok?
Kai, zancen 'yan mata, ni yanzu ina na kasa 'yan mata. Na kwanan nan fa na gama makaranta nan, ko wata 2 ban yi ba ko wata 3 da gama service ɗina da na gama, yanzu ina tunanin tafiya law school, ina na ga ta
Amma dai ka san dai masu kallo ba su yarda a ce tun da kake TikTok ɗin nan babu wadda ta ce tana son ka.
To ba zan ce ba, akwai wanda za su ɗan zo su ɗan wannan, wasu za su ɗan nuna za su yi magana, wasu ko kuma ya ne dai. To amma kuma abin da mutum zai gane shine kowa ka san akwai abin da ya dosa, akwai kuma plan ɗinsa, akwai tsare-tsaren da yake. To wata wala Allah ba san ni yanzu tsarin soyayya dai.
Babu wadda ka karɓi tayin?
Akwai, zan sun zo zan ce musu na gode sosai, zan nuna musu godiya, kuma wasu zan ce musu ma mu iya zama abokai, kuma za su fahimta. Wasu da yawa an sun yi min magana, za mu yi magana, za a yi magana a fahimta, a fahimci juna, wasu kuma ba su fahimta ba, wanda duk haka dai rayuwa take. To amma dai gaskiya ni yanzu da saura dai tukunna.
To amma idan lokaci ya za ka iya auren 'yar TikTok ɗin?
Eh?
Za ka iya auren 'yar TikTok?
A ya danganta da TikTok. Ai ba zan ce ba, ni ma ɗan TikTok ne. Amma kuma dole wanda zaka aura, dole akwai abubuwan da mutum zai duba, wanda akwai ni yanzu misali abubuwan da zan duba a matsayin matar aure, wanda in tana da ko da tana yin TikTok, mutane da yawa suna yin TikTok mutanen kirki. Akwai TikTok, akwai wanda suke yin ba na banza, akwai wanda akwai na kirki, akwai na banza, wanda ko ina akwai, a fim ne, a TikTok ne, a rayuwar gaske, a ko ina akwai na banza, akwai na kirki. Akwai wanda za ga suna ba da shawarwari ne akan yadda ma mutum zai yi abu a social media, akwai wanda abin addini ma suke yi, akwai wanda so irin wayannan in ka samu zaka aura mana. Ai abu a privilege ne ma a gunka a ce ka auri wata wanda take amfani da platform ɗinta tana wayarwa da kan mutane ko wani abu. So irin wayannan zaka aure su mana, even though kuma duk da masu ma suna yin TikTok.
Wani saƙo kake da shi daga ƙarshe ga masoyanka masu bibiyarka?
Eh to, saƙon da nake da shi shine na godiya. Gaskiya ina musu godiya sosai sosai, saboda wallahi suna bani gudunmawa sosai ba ƙarami ba. Saboda ni ba wani na daɗe ina yin abubuwa, gaskiya na yi samu ƙalubale da yawa. So amma kuma yadda mutane suke karɓan abubuwa na, kuma yadda kamar yadda na faɗa maka a baya, sai na yi posting sau nawa, wallahi posting dubu. Yanzu last posting ɗin da na yi a TikTok, ba wai na kasuwanci ba, posting nawa na content, ba wai na tallata wani abu ba, akwai comment ya kai 2,000 da wani abu Amma wallahi ni ina ji, duk da ban karanta duka ba, amma wallahi ban ga comment wanda aka yi na zagi ko na ɓatanci ko guda ɗaya ba a ciki. Sannan kuma idan ne za su sharing, za a yi liking, za a yi komai. So ina da saƙon godiya sosai sosai a gurin waɗanda suke kallo na da kuma wanda suke bibiya na. Sannan kuma na musu alƙawarin cewar insha Allah zan dinga ba su ko duk content da suke buƙata. Duk lokacin ma da na ga abu baya yi, zan canja duk saboda su ne. Zan canja na yi wani sabo saboda su. To wannan shine saƙon da nake da shi da kuma saƙon godiya.
To muna godiya.
Ni ma ina godiya sosai sosai.